Tun bayan buɗe boda tsakanin wato Nijar da Najeriya, ko kuma a ce samun sulhu tsakanin wato sojojin Nijar ɗin da wato ƙungiyar ECOWAS, wanda wasu ke kallon cewa tun dai wannan sanarwa tana nufin da cewa an buɗe bodojin sama ne da ma na ƙasa na Najeriya wanda suka shafi Nijar. Yanzu haka dai tsakanin Nijar ɗin da wato sauran ƙasashen wato da suke da makotaka da su, akwai ƙasashen da da dama suka rufe bodojinsu. Sai dai kuma hakan ya shafi wato kasuwanci da wato ƙasashen suke gudanarwa a yankunan Sahel ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuwa fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Abubuwa dai da dama sun ci gaba da kasancewa tun bayan zaman da ƙungiyar ECOWAS ta yi a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Sai dai har ya zuwa yanzu wato Janar Tani Abdurrahmani, shugaban jamhuriyar ta Nijar na mulkin soji, bai ce komai ba dangane da batun sulhun ko kuma a ce a ɗage takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta yi. Kuma ana ganin wannan shine babban dalilin da yasa har yanzu boda take a kulle. Akwai dai dubun dubatar wato manyan motoci na ɗaukar kaya da suka taso daga Najeriya da kuma wanda suka fito daga Nijar za su shigo Najeriya, irin wannan abu ya rubta da su. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa har yanzu bakin boda bata canza ba, domin kuwa Janar Tani Abdurrahmani bai sanar da buɗe bodar ba, ko kuma Najeriya a ɓangaren ta bata sanar da buɗe bodar ba. Sai dai kuma akwai wato yaƙini na cewa nan kusa ba da daɗewa ba wato boda ta sararin samaniya, wato ta jirgi, wadda sojojin Nijar ɗin suka ce sun haramta ma Najeriya sauka ko kuma tashi da jiragenta a Nijar. Wannan dai za a iya cewa wani babban ƙalubale ne da yanzu haka yake ci gaba da ci ma 'yan ƙasashen biyu tuwo a ƙwarya. Sai dai kuma da dama daga cikin al'ummomin Nijar ɗin na kallon cewa sojojin na Nijar sun samu nasara karan farko, domin kuwa turjiya da kuma bijirema wato ƙungiyar ta ECOWAS da suka yi da ma ƙasar Faransa ya sa sun kai ga nasara. Domin kuwa ƙungiyar ta ECOWAS dai kun ga yadda ta yi a koma baya dangane da wannan rahoto da take kallon cewa dole ne sojojin na Nijar su wato dawo kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Sojojin kuma sun bijire kuma sun ƙi dawowa tsarin mulkin dimokuraɗiyya, kuma duk da haka sai da aka cire musu takunkumi. Sai dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin na ci gaba da bayyana wato ra'ayoyinsu dangane da wato a cire takunkumin, inda wasu ke kallon cewa fa ko ba a cire takunkumi ba za su iya gabatar da ci gaba da al'amuransu na Nijar ɗin. Yanzu haka dai mutane da dama na kallon cewa dukkan al'ummar Nijar ɗin, masoyansu na ciki da na waje, dole ne za su ji daɗin cire wannan takunkumi, domin ƙasar Nijar ita ɗaya ba za ta iya aiwatar da wasu ayyuka ba, dole tana buƙatar yin kasuwanci da kuma alaƙa da ƙasashen duniya. Sannan kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar wanda kuma ta haɗa da auratayya da sauran abubuwa. Wannan ya sa mutane da dama yanzu haka a Najeriya ke farin ciki da ɗage ma Nijar ɗin takunkumi.